Dokta, muna son muna tattauna akan wannan matsalar ta yajin aiki da kuma yadda ta shaye da ke shafar a arewacin Najeriya. Na tabbata matsayinka na malamin jami'a, ka san wannan abi akwai wannan gibi tsakanin kudu da arewa. Ya ake kallon wannan yajin aiki na da kuma ci gaban arewacin Najeriya?
Ba mamaki, in gaskiya za a faɗa, wannan yajin aikin zai yi taɓa arewa bisa kudu. Saboda ga abin da ya shahi assasa jami'o'i ma, kudu suna da jami'o'i isasshe. Suna da waɗannan private university da aka faɗa isassi. Suna da harka abin da ya shahi sha'ani na tattalin arziki sun ɗara mu. Suna ima kansu kai kansu ƙasashen waje. Ɗiyansu mai yawanci suna da ƙarhin da suka iya ima kansu. Mu kuma nan mun ta'allaka ne gwamnati sai abin da an kai, sai kuma siyasa idan Allah ya taimaka wani ya taimaka. Babu wani inda mutane 'yan arewa sun kame da hankali irin ga jami'o'in nan na gwamnati. To a duk lokacin da an kare su, duk da an kai to a tarihi, ai sha'anin ilimi na kudu yana gaba da na arewa nesa. Sa'an nan duk lokacin da an kare waɗannan jami'o'in, to muna ƙara zuwa baya.